Ka sa cikin but, kana zuwa an wanke ma mota an kare, ka ce wani da Allah ga wagga. Ya ga irin suturar da ka sa ita yassa, baka sa mai farin ciki ba. To wa yud'imuna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, suna ciyar da talakawa masu rauni mabukata, ba irin kyautar da aka yi taka bani in mai samma ba. Mun san mahi yawa yanzu haka na aka yi. In za ka kyauta sai ka ba yaron wani, shi ko in zai sai ya ba yaronka, sai ka ba ɗayan wani su. A'a, miskinan wa yatiman da marayu. Tsakaninku da Allah, marayu nawa ka san ka taimaka maraya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atuhibbu an yalina, kana son zuciyarka ta yi taushi, ka riski buƙatar ka, to ka ji kan maraya. Ma'ana ka samu wani cikin unguwarku maraye na kasancewa lalle wannan Allah ya karɓi mahaifi ne, ƙaramin yaro na, ka ɗauke shi yadda ka sa ‘'ya'yanka makaranta, shi ma ka sa shi makaranta. Ka yi musu wani abu. A lokacin sallah ya zo, ka ce a zo a yi malis ɗin ko da gida biyu ko uku, kai ko gida guda, ka samu dai wasu marayu ka sa su cikin farin ciki, ka ga abin da Allah zai ma. Miskinan wa yatiman wa asira, da waɗanda suke kamammi. In lokacin bayi na, ka fansu bayi su zama ‘'ya'ya. In irin wannan lokacin naka, kai ziyara gidan yari. Kana da dama ko baka da? Yau ka zo ka yi list ka ce duk wanda bashin da aka bi ne gidan yari bai wuce 100,000 ba, ka ɗauke, ka sha mamaki. In ka zo da jakka gana mazgo ta kuɗi sai ta ƙare. Akwai wanda akan 50,000 yake gidan yari. Kai, wani fa takalmin masallaci ya sace yana gidan yari. Kai da jin mutum na sata takalmin masallaci, ka san bala'i na ya kai shi sa. To nawa zai sai da takalmin masallaci? An kai yanzu haku diba lalacewa ta kai fa, hatta wannan abin da aka ajiye cikin masallaci wai har ƴan bagala aka yi. Akwai matsala ko ba matsala? To amma ko manyan barayi su kuma ana yi musu diniya, muna huda Allah shi taimake ka. Allah ka taimakon azzalumi. Yanzu in an haka ma wani ya taɓa mashin bakin masallacin ga, in ba Allah an bai kare mai kwana ba, sai kun ga bai moci. Amma kuma wani ya sace naira biliyan 100 ya taho ya yi ma masallacin ga henti, ya ba liman kujerar umra, sai ka ji dai ana haɗin wallahi ba mai son addini iri ne. Na rance da Allah, duk Najeriya ka gine su da masallatayya, in dai haramun ta, Allah bai baka lada ko kwara. Wahalar banza ka yi da ka ɗauki dukiyar da ka yi sata ka taimaki addini, bai da bambanci wallahi da wani ya watsa ma kwata, wani ya baka fitsari ya ce ma ga fitsari ka wanki. Tana wankuwa? Amma irin waɗannan bayanan ba a so su, kuma su an bayanan manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah mai tsarki na bai karɓa sai abu mai tsarki. Don haka duk abin da ba na halal ba, wahalar banza ta. Kuna fahimta? Don haka dai Allah maɗaukaki yake cewa la nuridu minkum jaza'an, abin da mun kai muku ba mu nuhin wani sakamako, wala shukura, ko godiya ba mu son koyi muna. In kayi godiya, wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ma, man sana ilaikum ma'rufan fa kafi'uhu, wanda ya muku alhairi ku yi mai mukafa, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu, idan baku samu abin da za ku yi mai mukafa ba, ku yi mai addu'a. In ya baka wani abu, ka ce Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya kamata ku lura. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya hana halamniya, leƙe zuwa nan da zuwa nan, bara, bambadanci, kwaram, Annabi ya hana. Amma abin da an ka isko ka an ka baka, wannan kana da iko na ka karɓa, baka roƙa ba, baka sa ranka ba, an ka kai ma, kana da iko na ka karɓa, sai in akwai kaskanci cikin karɓar. Menene kaskanci cikin karɓar? Ya zama basuwar ta cin hanci na wani babban ɓarawo na yana son ya baka na don ya rufe bakinka game da zaluncin da ya kai, ko a'a karɓarka za ta zama illa gare ka, to wannan babu wanda ya ce ka zubar ma kanka mutunci. Amma dukiyar da an ka baka, haka manzon Allah ya ce ma Umar, dukiyar da an ka baka baka leƙa ba, baka yi bambadanci ba. Amma tsakaninku da Allah haka ake yi yanzu? Yanzu ma sai ka yi mamaki wai da ɗaliban ilimi da bambaɗawa, yaya za ka yi ka bambanta? Don wallahi in wani yana yabon wani ɓarawo, sai ka rance da Allah gara ma Rarara da shi. Don shi Rarara bai hito da siga addini ba. Don shi Rarara kawai abin da ya hito yana yi, in yanzu ka kira shi kace mai wannan abin da ka kai ya saba ma Allah, zai ce a karɓa Allah, to ayi muna addu'a Allah, ma'ana ya san abin da ya kai saban Allah na. Amma mutum zai hokewa da addini ya dibi azzalumi barawo. Ina yi muku rantsuwa da Allah, ko farfesun mutane kake yi Najeriya, in dai kana ba da kuɗi sai an samu masu kare ka. Ya zama yare jarirai kaka yankawa kana farfesu, amma kuma kana raba kuɗi, wallahi sai an samu a ce fahimtar ka abba ai ba, wallahi abin da ake ma fahimta bata dace ba. Fir'auna na zamanin Annabi Musa, inda zai taho yanzu ya raba kuɗi, wallahi sai an samu waɗanda za su yin daga wurin kare shi. Muna da matsala ko ba matsala? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta hudi, ya ce innal mas'alata kaddun yakuddu biha rajul waja. Roƙo da kuke gani miki na da mutum kawa huska ce miki da shi, wallahi kamar kana ɗauka kana yakuta huska ta. Kuma duk wanda kaga ya tahi yayi bara, yayi bambadanci, to ko ya samu wani abu gaugawa ɗaya yayi, wallahi ko bai yi bambadanci ba, ko bai yi bara ba, wannan arzikin sai ya zo mai bisa ga ka'ida. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wata halitta da ka gagi a bayan ƙasa ko wani iri na sai face arzikinta yana wurin Allah. Arzikinka na Allah ya rubuta.
Ko a so ko ka a so, sai arzikin ya zo gare ka. Amma rashin hankurinka da rashin dogara ka ga Allah shi yasa ka je ka kaskantar da kanka, ka tozartar da kanka wurin wanda kai ka san matsayinka da shi ba guda ba ne. Dan wallahi duk wanda ya ba Alqur'ani ya bashi sunna, ya gama ya mai duk ni'imar da aka yi. To amma dole sai ka yi taka tsantsan don ka kare kima da mutunci. Ku diba Annabi sallallahu alaihi wasallam, farkon musulunci bashi in ana bin mutum, manzo Allah bai mai sallah. In ya zo sai ya ce hal ala sahibikum dain, ana bin dan uwanku bashi? Ya ce ana bi, sai manzo Allah ya ce sallu ala sahib, ku yi sallah ga dan uwanku. Sai daga baya Annabi ya ba da sanarwar da har yanzu an kasa mai kuɗin da zai bashe ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda aka bi bashi, yan mutu ana bi ne bashi, a zo wuri na in biya, in ya bar dukiya a raba ma iyali ne. Wato mafi karimcin masu karimci kenan. Allah ya sa mu gane. A ina muke? Don haka dai manzo Allah ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salama, ku watsa sallama. Ka gane shi yayi huskar shanu, wai ba ku shiri ko a'a ƙungiyar ku daban tasu daban ko abin a'a, yi mai sallama, ko bai amsa ba mala'iku sun amsa. Kuna fahimta? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi sahihi. Annabi ya ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku taba shiga aljanna ba sai an yi imani. Aljanna ta masu imani ta. To kaga akwai buƙatar mu san yaya imanin ga ka tabbata don mu samu shiga aljanna. Sai manzo Allah ya ce wala tu'minu hatta tahabu, ba za ku yi imani da Allah cikakken imani ba hatta tahabu, sai kun so juna. Amma kuna kiyayya da juna, musulmi na dan uwanka Ahlus sunna, amma ka son kafiri wanda bai dibin alƙibla guda da kai sama da shi. Saboda mi? Saboda kila sabanin fahimta ko wani abu. Annabi ya ce to la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Sai manzo Allah ya ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, ba ku son in sanar ku wani abu wanda in kun aikata shi za ku so juna? Kamar sahabbai sun ce manzo Allah muna so. Sai manzo Allah ya ce afshu salama bainakum, ku watsa sallama tsakaninku. Kana gani ne yana ɗauke wasu ka ce assalamu alaikum warahmatullah, yayi can ka kama hannu ne ka bashi kuyi musaba. Ahli sunna wal jama'a kenan. Wa dai mudda ku ciyar da abinci, wa sallu bil laili wan nasu niyamun, ku yi sallah da daddare mutane suna bacci. In kun yi haka me zai faru gare ku? Sai manzo Allah ya ce tadkhulul jannata bi salamin, sai ku shiga aljanna cikin aminci. Ashe ga dafa'i, ga wurdi, ga lazimi na shiga aljanna. Mina na ka watsa sallama tsakanin yan uwanka, ka ciyar da abinci, ka yi ƙoƙari ka dibi wanda ka fiya zarahi, ka dibi wanda ka fiya dama, don ana ma dama ta Allah yayi. Yau in Allah ya ga dama sai ya amshi dama, don ya amshe ta ga wasu kahin ta zo gare ka. To ka yi unhwani da damar ka kahin ta kubce ma kowa akai. Wallahi in kai na yau gobe ba kai na ba. Yar damar da aka gare ka ta sa farin ciki cikin wasu bayin Allah, samu su farin ciki. Akwai mutanen da in ka kira wani, kila wani dan jari ne dan ƙarami na, in ka dunguna mai wani abu ya ƙara cikin jarin, ka sa mai farin ciki, ka samu iyali ne farin ciki. Ƙarshen ta kila dannan ya tashi. Amma mafi yawan mu ba haka muke ba. Mafi yawan mu ba za a taimaki mutum ba sai an ga ya zama wani asha asa a gabara, an ga ya shiga wani hali. Sai ka ji dai an to masallaci ana haɗin da Allah muna son a taimaka. Ai kun tona mai asiri. Inda gaske muka sunnan mu'amalan mu yau da gobe, mun ga yana da jari, jarin ya kare, ko mun fahimci akwai wata matsala, to sai mu yi sikirinin tsakanin mu, sai mu ga wane yana da dama, wane yana da zarafi, wane yana da kaza, sai mu yi mitin tsakanin mu, mu zo to kai wane kana da damar da zaka ba da kaza, kai wani ba da miliyan 1, wani ba da 500,000, wani ba da 200,000, kai 50,000 zaka bai, sai mu haɗa mai jari. Tsakaninku da Allah yanzu Ahlus sunna wal jama'a, dan uwanku kun fahimci jari ne ya karye, masallacin ku kun haɗa mai jari an tokara shi, ba ku ƙara ma sunna ƙarfi ba. Amma yana gani kuna cin manya-manyan kuɗaɗe kuma shi yana cikin bala'i, sai ya fahimci kamar sunnar ta koya muku ruwa. Akwai matsala ko ba matsala? To muna roƙon Allah ya sa mu gane. Abu na ƙarshe da zani shine in ƙara kiran ku cewa ku sa wannan ƙasa cikin addu'a, musamman jami'an tsaro. Abubuwan tsaro suna ƙara rikicewa a ƙasar nan, musamman mutanen da suke zaune ƙauyuka. Ku bar saurarin masu cewa an samu tsaro. Magana an samu tsaro labari na. Wanda ya ce ma an samu tsaro ya shiga garuruwan da an waɗannan arewacin Najeriya ya ga halin da ake ciki. Kuma tsakani da Allah jami'an tsaro suna ƙoƙari. In ba ku manta ba, jiya na wasu jami'an tsaro a cikin Zamfara, hanyar Anka, sun ka taka bom, sun ka ga in ka ga wada bom din yayi musu, yan ta'adda sun ka samu su bom. Ashe dole a canza tsarin yadda ake yaƙin yan ta'adda. Dole a bar hudin za a tafi wuri kaza, a yi musu dira ta bagata, babu sani babu tsammani, a faɗa musu cikin lokacin da ba su zato. Kuma don Allah yanzu waɗannan yan ta'adda bai kamata a zagaye dazuzzukan ba.
Kamata a ce da dajin Sokoto da Zamfara da Katsina da Neja da Kebbi da Kaduna, waɗannan jihohin dazuzzukan su a kewaye su da sojoji, a ba da sanarwa cewa duk wanda ya san ba ɗan ta'adda na ba ya hito. Duk wanda bai hito ba, har kadanganin da a cikin wurin a ƙone shi. A ƙa'ida ta addinin Musulunci ana hasarar wasu don wasu su rayu, amma ya za a yi wasu tsirarun mutane jahilai da ba su ko iya rubutawa ko karantawa, wai a zo ana nuna muku wai sai a hankali sun gagari? Duk wanda bai iyawa ya aji kujera. Magana wani, kun san akwai jahilai cikin shugabanni, don duk wanda ka yana cewa wannan matsala Allah ɗaya ka iya ƙare ta, to ai babu abin da ba Allah ka yi ne ba. Don yanzu in ka ɗauki yuƙa ka kashe mutum, baka ce muna Allah ɗaya ka iya kashe rai, a sai mu ce kai ka kashe shi. Ƙa'ida ta wato abin da yasa, saboda mafi yawan shugabanni ba su bambancewa tsakanin ƙaddara shar'iyya da ƙaddara kauniya. Kuna fahimta? In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai hita tare da sahabbai ya riƙa makami su hita su tunkari abokan adawa, to babu dalilin kuma da za a ba ku mukamai a harkar tsaro ku zo kuna yi muna yawo da hankali kuna cewa wai matsalar Allah ɗaya ka iya kare ta. Ba wanda ka iya kare kowace matsala sai Allah. Addu'a akai kuma a ɗauki makami a zo a yi abin da ya dace. Wallahi misalin ka cewa ai dai a yi addu'a, ko an yi addu'a sai an riƙa sababi. Kamar in buɗe ruhin masallacin gana, wallahi a ce mallam hada manata, in ce ai Allah ka tsarewa, Allah bai tsarewa sai ruwa sun taho. Saboda ni, saboda ban yi riko da sababi ba. Yan ta'adda a bi su maɓoyar su, a kamo su, a yi musu hukunci kuma bayyane. Shassa na ce muku duk yan ta'addar da jami'an tsaro ka kama, yana cikin abin da ka discourage din jami'an tsaro. In sun kama yan ta'adda ana yi musu hukunci, wasu manyan banza annan sai su kewaya su ce a sake su. Don Allah, ka tafi yanzu tare da tawaga ta jami'an tsaro, kun tafi ku 50, an kashe 30, kun kama yan ta'adda 10, jibi wani katon banza ya sa an sake su, gobe wa zai tura ka ka tahi? Ba za ka tahi ba. Saboda haka dole a tashi a yi abin da ya dace. Na faɗa muku babu maganin ɗan siyasa in ba rijista ba. Ku ɗauki mutum sararin samaniya, babu ruwanku da jam'iyyar da yake. Abin da za ku aunawa ya yi wani abu cikin harkar tsaro. Kun san na sha ba da misali, in zan ba da misali ina ba da misali da Sakkwato, don wallahi duk wanda ya ga abin da ka gudana Sakkwato ya san ruhin ɗuwan yan bori na akai. Dan ba yadda za a yi yanzu Isa da Sabon Birnin haraji wasu Bello Turji ka azawa mutane. Ka tahi Raɓa ka ga abin da sun kai jiya na ma, sun ka zo sun kawa mutane kashi na da gangan, sun haɓashi mutane sun ka tai. Haka suka bi local government, local government, ba Sokoto ba, haka suka yi Zamfara, haka suka yi Katsina, haka suka yi Neja, haka suka yi duk sauran jihohi, haka suka yi. To amma yanzu abin mamaki, wai sai kaga gwamna ya taho ya gyara randa a bawul, an sa wuta ana balli, wai gwamna ya yi abin da ya dace. Tsakaninku da Allah, yanzu don Allah ana zuwa a ce mutumin Isa ko mutumin Sabon Birni a ce mai wai gwamnati ta yi abin da ya dace? Mutumin da uwaye ne na can, duk ruwan da aka yi sauransu ga rana suke, ga hili suke, ana yi musu ruwan sama, amma ana nan wasu sun kewaye gwamna suna mai maganganu cewa tare da kai ake kaza. To in dai ma kowa bai komi ba, akwai mai yin komi ko babu? Akwai mai yin komi ba ko babu? Wai duk mai ganin babu mai iyawa da shi, wallahi Allah yana iya da kowane azzalumi. Allah da ya kare Fir'auna, ballantana wai ka samu wasu. Don abin da zai zama abin mamaki yanzu, mutanen da a cikin wannan halin, wai shi haka ganin an sa yan social media. Mu wallahi duk abin da aka yi gwamnati, uwayen wasu wannan can hannun yan ta'adda. Shi yasa muka ta roƙo Allah, wannan gwamnati, Allah muna roƙonka, Allah ka sa su yi maganin yan ta'adda. Ya Allah, ka ba su nasara su yi maganin yan ta'adda. Allah, in ba su yi maganin yan ta'adda, Allah ka kai mana su 2027. Allah ka yi sararin samaniya da gwamnatin Bola Tinubu haka ta. Allah ka kama kai shi sannan ya ida dingirewa haka na Allah ka yi wa'azi da shi. Allah ka yi wa da kan wasa ne Abacha. Allah shi mai rahama. Allah ka sa ana shirye-shirye, an yi komi, ana dibin cewa sai an karya ko babu gaba, ko da sahiya kai ya bingire. Allah yana iya ko haka ko bai iyawa? Ya Allah, duk wanda adda mukami ko cikin harkar tsaro ko cikin jami'an tsaro, Allah kowane na yake zagon ƙasa ga wannan harka, Allah ka tona mai asiri. In kujera a gare, Allah ka kare ta. Allah, duk gwamnan da ya ƙi wani abu cikin tsaro, Allah ka kare shi. Allah, duk mai da kujera kowane na, Allah ka sani cikin ilimin ka na gaibi, ka san wanda adda mugun nuhi, Allah ka bashi. Allah in yana bisa, Allah ka kare shi. Ku yi ta addu'a irin wannan addu'a, miyagu abbasu su. Kar ku damu da yan naira ta Allah samu malamai, ai bai kamata ba. To bai kamata ba, ni za kai. Yau inda wani dan adam na iya zage rayuwar wani dan adam, da yanzu Murtala Asa da bai rayuwa. Saboda duk wani makiri makidadde ba abin da suka so in ba su ga bayan Murtala Asa da ba. Amma shi ko ka'idar da Allah ya ba su, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.